الحديث 21 عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. Hadith number 21. On the authority of Abu Amr, and he is also called Abu Amrah, Sufyan bin Abdullah Thaqafi, may Allah be pleased with him, who said, I said, "Oh Messenger of Allah, tell me something about Islam which I can ask of no one but you." He, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Say, I believe in Allah and then be steadfast." Muslim. Hadisi na 21 an karɓo daga baban Amru, wasu kuma suka ce daga baban Amrata Sufiyanu ɗan Abdullahi As-Saqafi, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce, na ce ya manza Allah, ka faɗa mu wata magana a cikin musulunci wacce ban tambayi wani bayan ka ba. Sai manzo Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, ka ce ka yi imani ga Allah sannan ka daidaita akan yi wa Allah biyayya.